Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To in kun fahimci wannan da kyau, sai ku gane sha irin maganar da su Ɗahir Bauchi suke faɗa da shi Sharu Sale da wayannan manyan maɗarika. In ka ce masu ba a yi maulidi ba, suka ce a'a. Sai ce wai kakka ce masu, ka kawo inda aka ce kar a maulidi ne wai. Ko ba ka suke cewa ba? In ka ce maulidi biɗa ne, sai ce a'a. Su abin da suke so, ka kawo inda annabi ya ce ya ayyuhal muslimuna innal maulida bid'atun. Wa haka suke jira sai an kawo wannan karatun. San rai ne, domin wannan ƙa'idojin da muke karanta suna sanar da su, su ma sun haddace su, amma san rai ne ba zai ba su su yi abin nan ba, saboda akwai na magi a ciki. ‘'Yan mata kuma akwai rawar gwatso, samari akwai bin ‘'yan mata su, ko ba haka ba? Duk shi sa akwai tamori a ciki ne. So manzon Allah sallallahu alaihi, yes, yayi maulidi bai yi ba, ya ce kar ai maulidi bai ce kar ai ba. To amma me yasa bai yi ba? Ina fatan fahimta. Idan har maulidin nan da kuke cewa ibada ce, to ai abin da annabi zo ya karanta kenan. Ina fatan fahimta. To kaga kenan akwai wujudul muqtadi kenan. In dai ibada ce kuma annabi na rai, to akwai wujudul muqtadi kenan, dan abin da ya zo koyar da kenan, musamman ma ba ibada mai falala irin yadda kuke faɗa. To akwai abin da ya hana shi ne? Ba wata doka ta hana shi, ko ba haka ba? To bai yi shi ba. To barin irin wannan ibada, irin wannan abin kuke, to farin shi sunna ne, kuma aikata shi mene? Biɗa. Don haka cewa wai annabi sai an ce ya ce a ba shi hujja ba. Ko da cewa aka yi annabi bai yi ba, to jama'a, hujja ne in dai wannan abin ibada ne. Ko malamai sun mai suna da sunnatu tark, abubuwa ne, misalai na da yawa.